To sai da aka tattara mutanen ƙwarai fiye da mutum 50, aka je da su sulhu inda 'yan bindigan suka faɗa. 'Yan bindigan suka zagaye gurin, suka je da sun kama su. Dama suna so su samu dama su tattara manyan garin. Yanzu suna can sun kama su. Mutumin da zai sace mutane, ya kama su, ya musu tarko, ya kama su, ya ɗaure su, wallahi maganar imani babu shi. Ko ya faɗa ko bai faɗa ba, bai da imani. Ɗazun nan akwai a ƙaramar hukumar Maradun, akwai wani gari da ake kira, ko ina ne sunan garin nan, ko Magamin Diddi ne, kamar Magamin Diddi na ji sun ce sunan garin. Malam Muhammad, a garin aka zo ya fota 5 ana matsawa garin, ba sa bacci cikin natsuwa. Ba sa bacci cikin natsuwa, kullum cikin tashin hankali suke. Sai suka aiko 'yan zaman dajin garin. Garin ina ganin kaman yana ƙaramar hukumar Maradun. Yana ƙaramar hukumar Maradun. To akwai daji da ake kiran shi ko Bayan Gulbi ne ko menene sunan dajin. Babban daji ne, ya kewayo ya zo har ta hanyar wurin Koko, wurin hanyar garin ku. Dabo. Yawancin 'yan fashin dajin da suke fitowa su yi fashi, wanda suke tara hanyar Zamfara, Sokoto zuwa hanyar wurin Kebbi ɗin nan, yawanci daga nan suke fitowa. Kuma an biyo ɗan fashin daji, in ya shiga garin, ya shiga dajin, to ya tsira. Sai suka aiko garin cewa manyan garin su zo su zauna da manyan su a yi sulhu. In aka yi sulhu, za su faɗa abin da suke ake musu wanda ba daidai ba, su ma a faɗa abin da suke wanda ba daidai ba. To tun kamun mu shiga cikin maganar gaba ɗaya, ta ina azzalimi ɗan fashin daji zai ce wai zai faɗi wani abu da ake mishi wanda ba daidai ba? Ai babu hanyar ma da wanda ke zaluntar mutane zai ce wai shi yana da wani abin cewa, in a ƙasar fa masu hankali ne. Azzalimi yanzu shine zai zo ya ce wai a zo a tattauna da shi? Mutane suka haɗa manya, ka dai san duk inda aka ce za a je wani maganar sulhu ko na magana aure ne, ba a zuwa da ko da tsoho ne, in ba dattijo ba a zuwa da shi. Amma kaga an je da yaro, to an san yaro ne a shekaru, amma dattijo a halayya. Za a ɗibi limamai ne, manyan mutane, manyan dattijai, mutane na ƙwarai za a ɗauka ko? Shi ya sanya ma Bahaushe yana ni karin magana yana cewa, ana cewa da wannan dan wannan an tura munafiki yin biko. Kun samu saɓani da matarka, sai ka ce wani da Allah ku je ka daidaita. Ce to shikenan. Sai ya je aka ce to ai ta ce kuɗin cefanen da yake ba ta bai isa, sai ce to da wannan dan wannan. Ai ta ce kullum ya zo sai ya zazzage ta, sai ce da wannan dan, duk abin da aka faɗa na aibin ka sai ce da wannan dan wannan. To kaga munafiki kenan, ba amfanin zuwa. Dole in za a je sulhu ana zuwa da mutum ƙwarai. To sai da aka tattara mutanen ƙwarai fiye da mutum 50, aka je da su sulhu inda 'yan bindigan suka faɗa. 'Yan bindigan suka zagaye gurin, suka je da sun kama su. Dama suna so su samu dama su tattara manyan garin. Yanzu suna can sun kama su. Sun faɗi ƙa'idoji, sai an yi kaza, sai an saki wane, sai an ba su kaza. Saboda Allah da Annabi, wai a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, ɗan bindiga a daji azzalimi zai yi wannan, ana kallon shi ba za a ce komi ba. Wai ma har yanzu za su fara maganan to a je a zauna da su mana, a zauna da su a yi ne, a yi ne maganar banza kawai za a yi, ba abin da za a yi wallahi banda yaƙar su kawai. Tunda wannan yana tabbatar maka da maganar da Allah ya faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ayyuna jahidul kuffar wal munafiqina wa ghluz alaihim, ka yaƙi kafirai, ka kuma tsananta wa munafikai, ka kuma matsa musu. Akwai munafunci da ya wuce na waɗannan mutanen? Dole a matsa musu, ba wani maganar sassauci. Na ji hiran da aka yi da shugaban ƙaramar hukumar Maradun ɗin, yana faɗa cewa a mutum 39 ne ba 50 ba. To shi kenan, mun ji mutum 39 ne. Yanzu mutum 39 banza ne? Mutum tara ma banza ne? Mutum ɗaya ma banza ne? To ai ya kamata gwamnati ta yi amfani da ikonta da ƙarfinta ta magance wannan matsala. An kama mutanen nan, shikenan sai a zo ana magana za a ba da kuɗi, wani ɗan siyasa ya ansa, wannan ya kaza, shikenan.